Na wasu 'yan fashi da makami da suka addabi garin Dutsi na ƙaramar hukumar Dutsi ta jihar Katsina. Mun yi nasara ranar 7 ga wannan wata, ranar Litinin kenan da ta wuce, ɓarayi su wajen 11 suka shiga garin Dutsi, kuma gidan wani bawan Allah wanda ake ce masa Isuhu na Gwamna, wanda yake a tashar Ɗan Kawu da ke cikin garin Dutse. Lokacin da suka shiga, sun farma gidansa, kuma Allah ya taimaka aka yi kururuwa, jami'an 'yan sanda da mutanen gari suka haɗa kai suka kai ɗauki. Wannan jarumta da mutanen gari suka yi da 'yan sanda shi ya jawo waɗannan ɓarayi suka rantaya a nakare suka gudu. Kuma wani daga cikin ɓarayin ya yi wani kuskure, kuma ta wannan kuskure da ya yi Allah ya ba mu nasara muka bi. Har Allah ya sa yanzu mun kama guda uku daga cikin waɗannan mutane wajen 11. Kuma zancen da nake muku, in Allah ya yarda da yardarsa, za mu kama duk sauran waɗanda suka aikata wannan fashi da makami. Kuma wannan fashi da makami ba irinsa ba ne aka yi na farko, an shishiga garin Dutsi an yi irin waɗannan. Kuma biri ya yi kama da mutum. Waɗannan mutane su suke zuwa suke aikata wannan fashi da makami. Allah ya tona asirinsu kamar yadda za ku ji daga bakinsu. Kai ka taso mana. Ya sunanka?
Sunana Halliru Idris.
Halliru Idris. To me ya faru? An ce kai ka gayyato ɓarayi har da na cikin daji da 'yan uwanka na cikin gari.
Eh.
Halliru Idris, a ina kake da zama? No, ku bar shi.
Ni a inda nake zama.
Shekara ka nawa?
37.
A ina kake da zama?
Dutsawa Village.
A Dutsawa. Me ya faru?
Abin da ya faru.
Kar kai mana dogon turanci, abin da ya faru za ka gaya mana.
Abin da ya faru, fashi ne muka yi.
Kai da wa da wa?
Da ni da Sule.
Ba kar ka faɗi sauran waɗanda suka gudu, waɗanda suke a nan za ka.
Da ni da Sule da Jibrin.
Eh, da kuma sauran wajen mutum nawa?
Da sauran wajen mutum tara kenan ko takwas waɗanda suke da saura.
Yawwa. Ya kuka yi kuka yi?
Yanda muka yi, abun nan ne muka haɗa, team ne muka haɗa.
Yawwa.
Domin mu ga mun cimma burinmu wanda bai da amfani.
Kai ka ce ka ga shi Isuhu an kawo masa kuɗi a leda.
Tabbas ni na faɗi wannan magana.
Kuma duk kai ka shirya duk yanda za a yi.
Eh, ba ni kaɗai ba.
Eh, amma dai kai ka kai mutane har gidan Isuhu.
Eh, ni na kai su har gidan Isuhu, amma ba ni kaɗai muka zauna muka shirya wannan.
Na san ba kai kaɗai ba ne, amma dai kai ne kanwa uwar gami.
Haka.
Kai ka ce ka ga Isuhu, dan lokacin da ka tara su suka ce ina za a je, kai ka ce ai ka san inda za a, domin ka ga wane an kawo masa kuɗi fal a cikin leda. Kuma da ka ɗauke su ka kai su gidan. Ko ƙarya nake yi?
A ba haka ne.
Yawwa.
Haka magana take.
To, da kuka je sai aka yaya?
Da muka je to kahin Fashi muka je mai.
A me kuka je gidaje? A'a, a kan me kuka je?
A kan mu samu kuɗi wajen.
A'a, a wane abun hawa kuka yi amfani da shi?
Mashin.
Guda nawa?
Guda huɗu.
A ina kuka ajiye mashin?
Can wani ɗan ruƙuƙi kahin ka zo Dutse in ka hito daga Yaman.
Dan daga nan sai kuka taka a ƙafa?
Daga nan sai muka taka a ƙafa sai muka isa gidan Isuhu na Gwamna. Domin mu je mu yi mai fashi mu samu kuɗi.
To da kuka je sai aka yaya?
Da muka je kuma ni da na nuna masa gidan sai na ce masu to ni dai ba zan tsaya ba domin idan Allah ya kawo tsautsayi ko Allah ya toni asirinmu, ya gan ni gane ni zai yi, saboda haka ni tafiya zan yi.
Shi wato Isuhu ya san ka?
Isuhu ya san ni, na san shi.
So idan kai aka shiga da kai ya gan ka zai gane ka?
Eh. To shi ne sai na bar su a gurin ne sai na tafi.
To, da ka tafi an shiga gida za a ɗebi kuɗi sai aka yaya?
Da na tafi bayan na bar garin kenan daga gabas sai na ji ana kururuwa cikin gari. Tunda ba ni nan lokacin da suka shiga gidan, ni dai na nuna masu kawai ina fita daga garin sai na ji kururuwa, sai na ji an halbe.
Daga nan kowa sai ya gudu.
Yauwa, kowa sai ya gudu.
Daga nan da ɗaya daga cikinmu waɗanda muke tare da su ɗaya sai ya yadda wayar shi. To kuma wayar tashin lokacin da ya yadda ta ni ne ƙarshen kiran shi a wannan daren. To ta nan aka bi wannan hanyar aka samo ni, ni kuma da aka samo ni sai na samo waɗannan waɗanda muke tare da su, waɗanda muke kusa da su.
To mun gode. Shikenan, ka je ka zauna. Ku je ku zauna.